Shugaba halittun Allah baki ɗaya, farin jakada, masoyin Allah, masoyin bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake faɗa a cikin hadisin sa cewa haƙiƙa azumi a gare ku garkuwa ne daga wuta. Ubangiji ya ƙara yarda a gare shi tare da iyalan gidansa tsarkakku da kuma sahabbansa masoyan juna. Haƙiƙa na yi niyyar rubuta wannan maƙala ne akan falalar azumi da hukunce-hukuncensa. Ina mai neman taimakon Allah tare da kamalar ikhlasi ga wannan aikin. Alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam. Insha Allah wannan maƙala za ta ƙunshi abubuwa kamar haka: gabatarwa, falalar azumi, hukunce-hukuncen azumi, waɗanda aka yi uzurin aje azumi, kammalawa. Falalar azumi. Haƙiƙa watan Ramadan yana tattare da falala mai yawan gaske. Kaɗan daga cikin sa su ne: lada mai yawa mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya faranta azumi ne ga bayansa domin samun tsoron Allah da kyautata hali. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duka ayyukan ɗan adam nashi ne in ban da azumi. Azumi nawa ne kuma ni zan saka mai shi. Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Samun gafarar zunubai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wanda ya azumin Ramadana da imani da neman lada, za a gafarta masa zunubansa na baya. Wanda yana muna nuni da cewa azumi yana tsarkake rai, yana goge zunubai masu yawa idan an yi shi da tsarkin niyya. Ramadan wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, saboda haka ana son yawaita karatun Alƙur'ani a cikinsa. Ramadan wata ne na taimakekeniya, wanda a cikinsa ne Ubangiji ya taimaki addinin Musulunci, ya kuma tabbatar da gaskiya, ya rubuta ƙarya da maƙaryata a cikin yaƙin Badar babba, inda Allah ya rinjayar da annabinsa da sahabbansa su 314 suka rinjayi kimanin mutum 1000 kafirai, kuma annabi da sahabbansa suna ɗauke da azumin watan Ramadana. Ramadan wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da umarni a kulle ƙofofin wuta a kuma buɗe ƙofofin aljanna. Sa'annan a cikin sa ne ake ɗaure dukkanin shaiɗanu. Ramadan wata ne wanda cikin masu azumi suke samun lafiya, zukata su tsarkaku, ayyukan alkhairi su yaɗuwa, miyagun ɗabi'u su rage, harsuna su tsarkaku. Ramadan wata ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kasa wa al'umma shi gida uku. Farkon sa rahama, tsakiyar sa gafara, ƙarshen sa kuma ɗiyarta daga wuta. Ramadan wata ne wanda yake ɗauke da wani dare ƙwara ɗaya wanda ya fi ibadar shekara 83 da wata 4, wata 1000 kenan. Shi ne daren Lailatul Qadar. Ramadan wata ne wanda Allah ya fi so a yawaita aikata alkhairi a cikinsa fiye da kowane wata, kuma ladan aiki alkhairi a cikinsa ta fi kowane wata yawa. Ramadan wata ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'ar Allah ka tsine ga duk wanda aka fara azumi har ya ƙare amma bai samu rahamar Allah ba, saboda yawaitar rahamar Allah a cikinsa. Fa'idodin azumi ga cikin ɗan adam. Azumi yana sa mutum ya saba da haƙuri ya kuma ƙarfafar da mutum wurin haƙuri. Yana koyar da mutum rainon rayuwa da zama cikin kowane irin yanayi. Yana sanya jin tsoron Allah ga duk wanda ke yin sa. Yana tsarkake ciki da duk wasu cututtuka. Yana ƙara wa jiki lafiya. Hukuncin azumi. Hukunce-hukuncen azumi. Haƙiƙa azumi farilla ne ga duk wanda ya cika sharuɗan da shari'a ta tanada. Kamar yadda Allah ya tabbatar mana a cikin Alƙur'ani cewa haƙiƙa azumi a gare ku, ya ku waɗanda kuka yi imani, azumi ya zama wajibi a kanku. Suratul Baqara. Wanda yana mana nuni da cewa azumin Ramadan yana da hukunci mai ƙarfi, kuma wajibi ne idan mutum ya cika sharuɗan da shari'a ta tanada. Daga cikin sharuɗan su ne: musulmi, sharaɗi ne sai mutum ya kasance musulmi. Balaga, sai mutum ya kai matakin zama baligi, domin azumi bai wajaba ga yaro ko yarinya da ba su balaga ba. Hankali, sai namiji ko mace sun kasance masu hankali sa'annan azumi ya wajaba a kansu. Lafiya, mace ko namiji sharaɗi ne sai suna da lafiya sa'annan azumi ya zama dole a kansu. Tsarki, daga jinin haila ko jinin biki, ma'ana ɗaukewarsu. A ƙarshen wayannan hukunce-hukunce, muna da kashe-kashen azumi kamar haka. Azumin farilla su ne kamar haka: azumin Ramadana, azumin ranko Ramadana, azumin kafara, azumin alwashi. Azumi na sunna kuma su ne azumin Tasu'a da Ashura na watan Muharram. Azumin mustahabi, azumin watanni huɗu masu girma su ne Rajab, Zulqa'ida, Zulhajji da azumin ranar Arfa, azumin kwana 6 na watan Shawwal, wato watan sallah, da kuma azumin Litinin da Alhamis. Azumin nafila, duk azumin da mutum ya yi wanda babu kiyaye lokaci ko dalilin yinsa, ya kasance an yi shi ne domin Allah, ma'ana domin ibada. Tsokaci a nan, Wannan kuwa domin gujewa haƙƙinsa. Azumin haram su ne: azumin ranar Idi azumi ko ta layya, azumin ayyamu tashrik, wato bayan kwana 3 da layya, azumin mace mai jinin haila ko jinin biki idan bai ɗauke ba, azumin makaruhi, wato wanda aka ƙyama ga shari'a, kamar keɓance ranar Juma'a kawai da azumi, azumin ranar Arfa ga wanda yake aikin hajji, azumin ranar da ake shakku, ma'ana gabanin tabbatuwar ganin watan Ramadana. Waɗanda aka yi uzurin aje azumi tare da rankawa bayan sallah. Mara lafiya. Mara lafiya zai aje azumi domin rashin lafiyarsa, amma zai ranka azumi idan har rashin lafiyar mai warkewa ce. Idan kuma ba mai warkewa ce ba, zai aje azumi amma ya ciyar. Matafiyi shi ma zai aje azumi idan har tafiyar ta kasance mai tsawo kuma ta halatta. Tsoho, duk musulmi namiji ko mace wanda shekarunsa suka yi nisa har ya kai inda ba zai iya azumin watan Ramadana ba, to zai aje azumi, amma zai ciyar da mudu a duk lokacin da aka sha ruwa. Mai ciki, mace mai ciki idan tana jin tsoron wahala ga kanta ko abin da yake a cikin cikinta, an yi mata rangwame da ta aje azumi da sharaɗi za ta ranka bayan ta haihu. Mai shayarwa, mace mai shayarwa idan tana jin tsoron abin da take shayarwa kuma bata samu wanda za ta shayar mata da shi ba, za ta aje azumi sai ta ranka bayan sallah. Ya ku ƴan uwa masu saurare, tabbas watan Ramadana watan ibada ne na musamman da yake ƙunshi da hikima da darussa masu tarin yawa. Ta hanyar azumi muna koyon haƙuri, natsuwa, tsoron Allah, ma'ana taƙawa, da kuma ƙaunar junanmu. Ramadan wata ne wanda masu nuni zuwa nagari, yana ƙara sabunta dangantakar mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Hukuncin azumi a musulunci yana nuna adalcin shari'a da rahamar Allah ga bayinsa. Ko da cewa azumi wajibi ne, amma Allah ya tanadi sauƙaƙawa ga marasa lafiya, matafiya, mata masu juna biyu da dai sauransu. Wannan yana muna nuni da cewa musulunci addini ne mai sauƙi da sassauci. Bugu da ƙari, falalar Ramadan ba ta tsaya a kan ladan da ake samu ba, yana kasancewa hanya ta samun gafarar zunubai, samun tsarkakar zuciya, rayuwa mai kyau domin duniya da kuma lahira. A ƙarshe ina roƙon Allah ya kai mu da rai da lafiya, ya ba mu ikon wannan ibada da imani da tsoronsa, ya sa mu dace, ya karɓa ibadodinmu, ya gafarta mana zunubanmu, alfarmar shugabanmu, annabinmu, masoyinmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ɗan uwanku a musulunci, Hauwa'u Muhammad Nasir, nake cewa wassalamu alaikum.
Mun ji daɗi, mun zama ɗaliban Madu, masu ɗa'a, ga ladabi da tarbiyya, sunnar ma'aiki, bisa tsarin Shehu Usmana. Mun ji daɗi, mun zama ɗaliban Madu, masu ɗa'a, ga ladabi da tarbiyya, sunnar ma'aiki, bisa tsarin Shehu Usmana.
Watan Sha'abana.
أو برؤية العدلين.
Adalai ko kuma ganin adalai guda biyu.
للهلال.
Da jinjirin wata.
أو جماعة مستفيضة.
Ko kuma jama'a da sun ka tattaru akan cewa lalle an ga wata, jama'a masu yawa su taru akan an ga wata, to wajibi ne a ɗauki azumi.
وكذلك.
Haka nan kuma Lokacin buɗe baki, ma'ana in watan azumi ya ƙare, shi ma yana tabbatuwa a yi sallah idan an ga adalai guda biyu da jinjirin wata, ko kuma jama'a masu yawa su taru akan cewa an ga wata, to wajibi ne a aje azumi a yi sallah.
في الفطر. ويبيت الصيام في أوله.
Ana kwana da niyyar yin azumi tun dare ne na farko.
وليس عليه البيات في بقيته.
Yin niyya bai zamo ga mutum ba a cikin sauran kwanuka, ma'ana in yayi wannan niyya guda, to bai zama wajibi gare shi ya sake wata ba, sai in mace ta ba ta da tsarki, to in ta samu tsarki ya wajaba ta ƙara yin wata niyya.
ويتم الصيام إلى الليل.
Ana cika azumi har zuwa dare, ma'ana in rana ta waɗi.
ومن السنة.
Yana daga cikin sunnonin azumi.
تعجيل الفطر.
Gaggauta buɗin baki.
وتأخير السحور.
Da kuma jinkirin yin sahur.
وهل ثبت شهر قبل الفجر.
Idan an tabbatar da labarin ganin wata kamin ketowa alfijiri.
وجب الصوم.
To azumi ya wajaba.
وإن لم يثبت إلا بعد الفجر.
Idan ba a tabbatar da labarin ganin wata ba sai bayan ketowa alfijiri.
وجب الإمساك.
To ya wajaba mutum ya kama bakinsa.
ولا بد من قضاء ذلك اليوم.
Kuma babu makawa sai ya ranka wannan azumi na wannan yini.
الحمد لله.
Al'ilmu inda Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على المعلم البشريات صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. وبعد، ‘yan uwa, barkanmu da yau, da fatan dukkaninmu muna a cikin ƙoshin lafiya. Yanzu za mu shiga a cikin filin tambayoyi, amma sai dai a yau za mu takaitu da tambayoyin da suke da alaƙa da azumi ne kacal saboda munasaba. Malaman balaga na cewa inna likulli maqamin makanin maqalun, ma'ana kowane wuri yana da zancen da ya dace da shi. To bismillah.
Allah ya ja da ran Modibbo ya ƙara lafiya. Don Allah, menene hukuncin wanda ya shafa kwalli ga azumi kuma yana yin kaki?
Amin, tare da mai tambaya. Malaman fiƙihu sun ƙara wa junansu ilimi game da duk wani abu da mai azumi kan iya amfani da shi ga idonsa, kamar kwalli, shin yana kara azumi ko a'a. Amma sai dai malaman mazhabobin musulunci yardaddu sun kasu gida biyu akan wannan matsala. Imamu Shafi'i da Abu Hanifa sun tafi akan cewa babu wata hanya mai zarcewa daga idanun ɗan adam zuwa ƙirjinsa ko ƙwaƙwalwarsa. Saboda haka suna ganin ko da mutum ya shafa kwalli yana azumi, to ba zai karya masa azumi ba. Mai neman ƙarin bayani ya duba littafin Tajul Iklil, juz'i na 2, shafi na 347. Wallahu a'lam.
Na gode, Allah ya biya da buƙata ya ƙara sani mai amfani.
Masha Allah, ilimi mai amfani da daɗi. Allah ya ba mu ilimi mai Allah ka ba mu ilimi, idan ka ba mu ilimi ka ba mu ikon yin aiki da shi, alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam. Ni kuma wani abu ne yake min yawo a zuci. Shin ko ƙwalƙwalar kunne yana da aibi a cikin azumi ko yana kara azumi?
Amin, tare da mai tambaya. Kada wani abu ya sake yi miki ƙaiƙayi na dangane da kwalkwalar kunne ga mai azumi, matuƙar ba wani mai ko ruwa aka haɗa da shi ba wajen kwalkwalar kunne, to za a iya kwalkwalar kunne ko da ana Azumi kuma babu saɓani a tsakanin malamai, amma sai dai inda suka ƙara wa junansu ilimi shine game da saka wani abu kamar mai ko ruwa a cikin kunne. To a nan malamai sun yi saɓani, amma sai dai mafi rinjayen zance shine idan aka saka wani abu kamar magani ya wuce zuwa ga maƙogaro, to lalle azumi ya kare, sai an ranka shi, saboda sun tafi akan cewa akwai hanya daga kunne zuwa maƙogaro. Wallahu a'lam.
Masha Allahu, Allah ka ba mu ilimi mai duk ya ƙara nisan kwana mai albarka, ya taimaki rayuwar mu alfarmar shugaba alaihi salatu wassalam.
Amin, na gode.
Allah ya taimaki Modibbo, ya ƙara tsawon rai mai albarka. Jin waɗannan tambayoyi da ‘yan uwana suke yi, ya tuna min da wani abu da yake damuwa na shekara da shekaru, da yake faruwa ga mutanen a duk lokacin da watan azumi ya kama. Za a ga mutane suna yawan watsa ma jiki ruwa ko yawan sa ruwa a baki da sunan kurkure baki. Dan Allah ne matsayinsa?
Amin, ina godiya. Tabbas ya halatta ga mai azumi ya kurkure bakinsa saboda tsananin ƙishirwa ko zafi, kuma ya halatta ga mai azumi ya jiƙe jikinsa ta hanyar watsa ruwa ko yayyafawa, amma sai dai ya kiyaye kada ruwan ko damshinsu ya wuce zuwa ga maƙogaransa ta hanyar baki ko hanci. Domin Imamu Malik da Ahmad sun fito da hadisi daga Anas ɗan Malik, daga Abdurrahman ɗan Abubakar ya ce, wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labari cewa tabbas ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana zuba ruwa saman kansa yana azumi saboda tsananin zafin rana. Sannan Imamu Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga Anas ɗan Malik cewa inna li abzanan ataqahhamu fihi wa ana sa'im. Ma'ana Anas ɗan Malik ya ce, na kasance ina da wani tafki da nake iyo a cikinsa alhali ina azumi. Bisa ga waɗannan jawabai ya wajaba ga mai azumi, ko in ce ya halatta ya kurkure bakinsa ko kuma ya yi wanka da ruwa ko ya watsa ma jikinsa ruwa saboda rage tsananin ƙishirwa ko zafi, amma sai dai ya kiyaye kada ruwan su wuce zuwa ga maƙogaronsa ta hanyar baki ko hanci ko kunne. Wallahu a'lam.
Na gode, Allah ya ƙara sani mai albarka.
Amin.
Allah ya ƙara ma Modibbo sani da nisan kwana. Dan Allah ina da tambaya. Ga azumi yana ƙaratowa. Gashi ana yawan samun saɓani ga mutane akan yin wanke baki da buroshi da makilin. Dan Allah menene sahihin zance a ciki? Ana yi ko ba a yi?
Amin don girman shugaba alaihi salam. Matsalar yin makilin a cikin ranakun Ramadana matsala ce khilafiyya, ma'ana wadda malamai suka ƙara wa juna sani game da ita. Wasu daga cikin malaman fikihu sun mai da hukuncinta a matsayin asawaki, suna masu kafa dalili da cewa manufarsu ita ce tsaftace baki da haƙura a lokacin azumi, kuma hakan ya sa sun kafa dalili da cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam yana asawaki ko da yana azumi, amma sai dai sun ce idan mai yin shi zai iya kiyaye haɗiye shi, ma'ana zai iya wanke bakinsa ya ɗauraye shi ba tare da wani abu ya wuce zuwa ga makoshinsa ba, to yinsa ya halatta. Amma da zarar wani abu ya wuce zuwa ga makoshin mutum kamar ɗanɗanon makilin ɗin, to azumi ya kare, sai an ranka shi. To azumi ya kare, sai an ranka shi. A taƙaice dai barin yin makilin. Sai zance na biyu shine wanda malaman Malikiya suke a kansa cewa biyan buroshi ba zai halatta ba da rana da makilin saboda gudun zarcewar ɗanɗanonsa zuwa ga maƙogaron mutum, abin da zai iya kawo kare azumin mai azumi. Saɓanin shi asawaki ana iya yin shi koda da rana saboda ba shi da wani ɗanɗano mai ƙarfi da ke iya zarcewa mai azumi har ya kare masa azuminsa. A taƙaice dai barin yin makilin a cikin ranakun Ramadana Shine zance mafi kewayewa, saboda zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ma'ana ka bar abin da kake kokonto a kansa zuwa ga wanda baka kokonto a kansa. Wallahu a'lam. Wa raddul ilmi ilayhi aslam. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka.
إخواني وأخواتي في الله، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة التي كانت أولها السلامة وأوسطها الرحمة وآخرها بركة. تحية أهل الدين، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم فرادى فرادى لقدومكم وحضوركم مدرستنا معهد مفتاح السعادة لمناسبة وليمة العطلة الرمضانية وتقديم المقالات والجائزات لطلاب المجتهدين الفائزين بالمنصب الأولى والثاني والثالثة في امتحانات. نشكركم جدا لقبول دعوتنا، راجين من الله سبحانه وتعالى أن يعيدكم جميعا إلى منازلكم في أحسن الأمن والعافية، وأن يوفقنا لكل ما يحبه ويرضاه في رمضان وبعده، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Bayan haka, ya ku ‘yan uwana ɗalibai da iyayen ɗalibai maza da mata, na tsayu ne a gaban ku ba domin cancanta ba, a'a, sai dai domin da cika umarnin da malamai na suka kyautata min zato akan cewa in tsaya a gaban ku in gabatar da ‘yar takaitacciyar nasiha mai taken ya ya kamata musulmi da musulma su tunkari watan Ramadan. Ina roƙon Allah ya daidaita harshe na, ya tsare ni daga zuwa da son rai ko ra'ayi. Idan kuka ga daidai, to abin ba daga wurina ba ne, daga wurin Allah ne da kuma ƙoƙarin malamai na. Idan kuma kuka ga saɓanin haka, to abin daga wurina ne. Wannan muƙalar za ta ƙunshi abubuwa kamar haka. Na ɗaya, gabatarwa. Na biyu, yadda ya kamata musulmi ya fuskanci watan Ramadan. Na uku, ababen da ya kamata mai azumi ya shagaltu da su. Na huɗu, kira zuwa ga iyayen ɗalibai da masu hannu da shuni da kuma shugabanni. Gabatarwa. Ya ke ‘yar uwata, ya kai ɗan uwana a musulunci, shin kuna sane da cewa muna gab da shiga a cikin kwanakin wata masu girma mai albarka? Wato watan Ramadan, watan azumi, watan tsayuwar dare, watan Alƙur'ani, watan sadakar kyautatawa, watan da ke sadar da kai zuwa rahma da gafara, watan da ake kulle ƙofofin wuta sa'annan a buɗe ƙofofin aljanna, watan da wanda duk Allah ya kai rayuwarsa a ciki ya kuma raya sa har ƙarshensa, amma bai samu rahmar Allah ba, to tabbas ya yi asara iya asara. Ya ke ‘yar uwata, ya kai ɗan uwana, shin wani irin shiri kake da ko kike da shi domin tunkarar wannan watan Ramadan domin ki ci ribar rayuwa? Domin mutane da dama sun so a ce da su za a azumi, amma Ubangiji bai yarda ba. Saboda haka, kada ki yarda ko ka yarda dama ta wuce. Ga kaɗan daga cikin ababen da ya kamata mai azumi ya fuskanta a irin wannan lokacin. Abubuwan da ya kamata mai azumi ya fuskanta domin shigowar watan Ramadan. Na ɗaya, yin addu'a ga Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai ranka ko ya kai ranki a cikin wannan wata. Na biyu, godiya ga Allah idan har rayuwarka ta kai a cikinsa. Na uku, yin murna da jin daɗin ganin wata. Na huɗu, yin niyya da himma tare da tsarawa kanka tebur ta ibada domin rabauta da shi. Na shidda, ɗaura ɗamarar raya watan da gaske da ayyukan ibada. Na bakwai, ban kwana da ayyukan asha, ban kwana har abada alfarmar wata. Na tara, farawa rayuwarka kira zuwa ga Allah a kowane lokaci. Na 10, mu fuskanci watan